Ita kuma shirkan nan ba ranar da za mu daina magana akan ta, wallahi sai ran da aka daina. In ana so mu daina magana shirka, to a daina yin shirka. Amma bai yiwuwa kai da ake tunanin ma an dace, ka ɗau hanya, ashe kai ma makakke ne, ka riga ka ɓace. Ba abin dariya ba ne, musiba ce. Wai ahlus sunna wai yana da'awar an sa mai hannu, ka rasa na dama ko na hagu. Wallahi in na gano ka sa min hannu sai in cire, ba shi kenan ba. Har yanzu fa akwai waɗanda suke fama da jahiliya, wai in ya fito ya haɗu da makaho wai ba sa'a, idan ya haɗu da kuturu wai akwai damuwa. Da makaho da kuturu da kai mai lafiyan, waye halice ku? To dan me zaka ɗauki aikin Allah ka sa wa bayin Allah ba su ji ba, ba su gani ba, ba su ma san kana yi ba? To wallahi yan uwa, saboda haɗarin shirka, har mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai ɗaga masa ƙafa ba. Wa laqad uhiya ilayka
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wala kad haqiqa uhiya ilayka ya Rasulullah, mun yi wahayi gare ka ya ma'aikin Allah, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka, la in ashrakta, kai manzon Allah, da a ce zaka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata ayyukanka, wala takunanna min al khasirina, da ka kasance cikin wadanda suke asara ayyukansu. Wa ya kamata ya bauta mu? Bali
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Balillah fa'bud, Allah shi kadai ke da haƙƙin a bauta masa, kun mina shakirina. Ka.